To masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake dawowa cikin shirin ku na Zauren Wisal, inda muke tattaunawa akan wannan wata namu mai albarka, watan Maulidi, watan Rabiul Awwal, watan da wasu daga cikin bayan Allah suka kago wata ibada suke ganin cewa duk shekara idan wannan wata ya zagayo dole ne sai an yi ta. Muna tattauna akan wannan maudu'i na maulidi, duk da dai ba mu duro kansa kai tsaye ba, muna dai bibiyar wasu abubuwa da muke ganin suna da alaka da shi wanda za su kara wa mutane fahimtar abin da za mu zo mu faɗa idan lokaci ya yi. A zauren, kamar yadda muka fara, muna tare da Malam Abubakar Hamza da kuma Malam Magaji waɗanda sun mana bayanai kamar yadda suka gabata. Muna cikin bayani akan wani dalilai ne suke sa mutane suna sha'awar bid'a, me yake ja mutane ga sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam barkatai, waɗanda ko rabin rabin su mutum bai aikata ba, amma zai ajiye na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je ya ɗauki wani waɗanda wasu mutane suka kirkiro.
Sallallahu alaihi wasallam.
Me yake jawo haka? Allah shiga ta Malam Magaji, a ba mu amsa.
To, bismillahir rahmanir rahim. Mun fara bayani akan ɗaya daga cikin dalilan da suke jawowa. Mun yi bayani akan cewa ɗaya daga ciki shine jahilci.
To.
Wannan jahilcin da muke magana shine wato jahilci da shari'a umuman gaba ɗaya, a ce mutum ba shi da wani ilimi na addinin musulunci kuma baya wani hoɓɓasa wajen ya san abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora masa. Wanda kaga wannan saɓawa Allah ne kansa.
To, shi jahilcin.
Ƙwarai da gaske saɓon Allah ne. Saboda ta yaya za ka san Allah, ta yaya za ka gane wannan ne Allah ma da ya halicce ka kake so ka bauta masa? Shi yasa ai aya ce ƙarara. Fa'alam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbik.
Mm.
Kaga Allah ya ce ka nemi sanin wane ne Allah.
Mm.
Sannan ka biyo wannan ilimin naka da ka sani da aiki. To wajibi ne mutane suke bari. Kaga ko barin wajibi laifi ne.
Mm. Laifi gaskiya ne.
Da haka mutane gaba ɗayansu a matsayinsu na halittu da bayi na Allah da ya ɗora musu bauta, dolensu ne su nemi ilimin sanin Allah ta'ala.
Yanzu kana da kowa sai ya zama malami, Malam Magaji?
Ba ce kowa sai ya zama malami ba, amma kowa a matsayin shi ne wanda yake son ya roƙi Allah, wanda yake son ya kira Allah, wanda yake son Allah ya masa rahama, wanda yake son ya yi sallah Allah ya karɓa, wanda yake son ya yabi manzon Allah ya mai salati Allah ya karɓa, dole ne ya san abubuwa uku.
Mm. To.
Dole.
Mm.
Dole ne ya sami ilimin sanin Allah gwargwado, abin da zai sanar da shi Allah, ya yaye mai jahilci akan Allah har kada a yi wasa da tunaninsa.
Mm.
Dole ne ya san wane ne Annabi Muhammad, jakadan da Allah ya turo masa.
Mm.
Dole ne ya san wanne saƙo ne Allah ya turo Annabi Muhammad da shi, shine musulunci.
Mm.
Wannan ilimin in za mu iya tunawa da a can ma misali, me yasa manzo Allah ya ce mutum wa'innan abubuwan za a tambaye shi a kabari guda uku?
Mm.
A muna yara akwai wa iza matal Audu, ko ba ana koya mutane wa iza matal Audu ba?
Gaskiya ne, tambayar kabari. Mm. Gaskiya ne, gaskiya.
To wannan abin da ake koyawan yana da asali.
Mm.
Kawai dai ana zuwa da shi ne kila da 'yan wasu ƙare-ƙare wanda ilimi kuma yake ƙara yaye mana abin nan ɗin da ya kamata.
Mm. Ko mutane kila suna fahimtar yadda ka faɗe su kawai in san Allah, kawai da an ce Allah shikenan na san Allah.
Yawwa, sai ka ce Allah, da an je kabarin aka ce waye Allah, sai ka ce Allah.
Eh, waye Allah na ce Allah. Eh, manzo Allah kuma kun ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ko kun ce addini.
Yawwa, musulunci kuma ka ce musu yawwa. To haka suke fahimta, ba shi ke nufi ba.
Ma'ana mutane wannan suke fahimta, amma ba shi na ake nufi ba. To me ake nufi misali? Me ake nufi da sanin Allah da sanin manzo Allah da sanin addini?
Abin da ake nufi shine yawwa, ka san Allah da sunayensa, ka san Allah da ayyukansa, ka san Allah a rububiyarsa, a sunayensa, a sifofinsa.
Mhm. Mm. Mm. Ma'ana dai nemi wani littafi na tauhidin jin yi karatu a gurin malami.
Yawwa, yawwa, wane ne Allah? Allah shine wanda ya halicce ka, Allah shine wanda ya halicci sammai da ƙasai.
Mm.
Ta yaya za ka san Allah? Ka kalli dukkan abin da yake duniya, ka kalle shi, kowanne abu ɗaya yana nuni ne zuwa ga Allah. Wannan sunan ta yaya za ka gane suna ne na Allah? Dan Allah ya bautar da kai akan sunayensa ma. Ayyukan da za ka yi, ya za ka yi su?
Mm.
Domin in baka san ya za ka yi ayyukan ba, su kansu za ka iya yi dan Allah dan wani, ka ya ta shiga ko kuma shirka ta shiga.
Ma'ana in san Allah, in san me yake so me baya so ta hanyar ilimin da malamai za su karantar da ni.
Mumtaz. Haka. Yawwa, ilimin tauhidi. To illa kuma ka ji ana cewa wai ka zurfafa ilimin tauhidi.
Mm. Mm.
To wannan kaga kore mutane ne daga sanin Ubangiji subhanahu wataala.
Mm.
To jahilci na biyu shine jahiltar waye Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ina rantse maka yanzu zaka tare mutane ka ce su kawo maka kakanni uku na manzon Allah, to wasu sai dai ka girbe kansu.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Kuma abin da zai baka mamaki shine yanzu da za ka tare mutane ka ce a su gaya maka wani abu, wani ilimi na abin da ya shafi duniyarsu, to sai su yi maka bolon bolon na littattafa ba adadi.
Amma abin da ya shafi duniyarsu da lahirarsu kuma gaba ɗaya sun aje shi, sun ƙyale shi, sun ɗauke shi sun sallama wa wasu. To wa'innan wasun da suka sallama ba lallai ba ne mutum ya auka cikin da'irar mutanen kirki.
Gaskiya ne.
To wannan yawwa, in ya ɗau jahilin ne, yawwa.
Zai wanda ka sallama wa ɗin shi ma ba jahilin ne, kawai neman kuɗi yake.
To wannan kaga ta fuskar sanin me haka musulunci, ka san musulunci, ka san rukunin musulunci, ka san rukunin imani. Kai Allah sarki malam mai ahlari, awwalu ma yajibu ala al-mukallafi tashihu imanihi, sai ce me?
Tasihu.
Thumma ma'rifatu ma yuslihu bihi fard ainihi ka ahkami salah wa tahara wa siyam wa zaka. Sannan jero wasu laduba da ya kamata a ce mutum ya sani. Wallahi wajibi ka inganta imaninka.
Awwal ma yaji ma'ana wajibi ne, kuma wajibi ma na farko. Amma yanzu mutane suna ɗauka kawai mustahabbi ne in je in zauna ga malamin ya karatu.
Yawwa, yawwa, ba ma dole ba ne suke ɗauka kawai shikenan, ba dole ba ne.
Kawai duk abin da ya taso na yi tambaya a lokacin.
Yawwa, shikenan. To inda ma a ce ana tambayan ma da sauƙi.
Sai ya gama ɓarna sannan. Ai tambayar ba ta biya buƙata wanda mutum bai da ɗan asasiya, bai da ɗan foundation.
Yawwa,
So da kawai zai je bai ma san wa zai tambaya ɗin ba, tunda bai san ma addini ba kwata-kwata.
gaskiya ne, gaskiya ne.
Kuma sannan sai ya je barna sannan zai tambaya ɗin.
Yawwa, to wannan kaga ta fuskar ilimi, rashin sanin addini umuman. To akwai kuma rashin san, akwai waɗanda su kuma suna da ilimin addinin amma sun jahilci wasu abubuwa a cikin addinin, kamar rashin sanin manufofin shari'a, maqasidu shari'ar islamiyya.
Eh. To.
Wannan ma yana jefa mutane cikin bid'a.
Mm.
Domin idan mutum ya san cewa Allah Maɗaukakin sarki da ya umarce ni da sallah ga manufofin da ya sa Allah ya umarce ni da sallah.
Mm.
Wanda kaga daga cikin wato ƙoƙarin gidan talabijin na Wisal, na san Malam Dr. Jamilu Zarewa yana yin abubuwa wato kamar yawa program wanda ya shafi sanin wato manufofin shari'a.
Mm. Bayanai akan abin manufofin shari'a.
Wannan ilimin yana da matuƙar muhimmanci, ba wai ga mutane ɗaiɗaiku ba, a'a, ga mutane masu ilimi wanda suke jingina kansu zuwa ilimin shari'ar musulunci.
Mm. Gaskiya ne.
So dole ne su ma su san suna da ilimi. To amma kana da ilimin sanin manufofin shari'a?
Mm.
Kaga wannan ɓangaren kenan. Banda wannan, sanin yadda za ka tantance hadisan Annabi alaihi salatu wassalam, wanne ne ya tabbata, wanne ne bai tabbata ba, ta ya zan tantance? Kaga wannan kuma duk muna magana ne fa da waɗanda suke da ido a cikin mai ilimi, ba waɗanda ma asali ba su da ilimin ba, masu ido ma a cikin ilimin.
Mm. Su dan kar su afka su masu afka wasu.
Yawwa, don kasa auka garin mutum ya karanto hadisin manzon Allah sai ya aka sashe kawo bid'a.
Mm.
Saboda me? Ya ɗauko hadisi kamar yadda muka faɗa, zanadiƙa sun ƙirƙiro hadisai masu ƙarya ga Annabi. Manzon Allah ya ce dama za a samu maƙaryata a cikina wajen kusan 30 za su riƙa mun ƙarya kafin duniya ta tashi. To kaga mutum ya je ya auka hannun mutanen da suka ƙirƙiro ƙarya suka jingina wa manzon Allah, bai san cewa wannan hadisin mawdu'i ba ne, bai san cewa wannan hadisin da'ifun jiddan ba ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Kagan ya tashi ya ɗora mutane, zai ɗora su ne akan bid'a.
Gaskiya ne.
To haka jahilci da malamai, jahilci, rashin sanin malamai.
Mm. Mm.
Wani zai mamaki ya ce to dan ban san malami ba sai kuma me? Illarsa shine idan baka san malami ba, to dole mas'ala ta ka shiga cikin rudani da duhu a cikin al'amuranka na addini zai auko maka. Yayin da baka san malami ba, baka iya gane wannan ne malami rabbani, wannan ne malami mai ilimi, wannan ne malami wanda yake kaza. To sai kawai ka je kuma ka auka hannun kowa.
Mm.
Sai ka je ka ce kawai ka ga mutum kila da gemu, kila ba wani ilimi ba ne da shi, ko mutum yana lazumtar masallaci, shi ko ba shi da ilimi. Ba wai muna tauye mutane masu bauta ko masu sifa ta addini ba ne, a'a, a bambance tsakanin ilimi da kuma sifa ta addini da kuma bautar Allah, lazumtar bautar Allah. Akwai malamai, akwai kuma ubbad.
Masu kawai suna da himmar bauta amma ba su da ilimi da haka ba.
Yauwa, suna da himmar bauta amma ba su da ilimi, amma dai su suna da iya abin da za su iya yi na bauta.
Mm. Yanzu malam Magaji, ai ka ruɗa mutane. Yanzu wani zai iya cewa to shi yanzu ya zai iya gane malami ɗin kansa? Shi yanzu a garin su ga wanda ya ce shi malami ne, shikenan yana zuwa gurin shi yana tambaya.
Yau
Yanzu kuma ka zo ka ce dole in san malami, to shi wannan da ya ce malami ne, ni na je na gurin shi ina tambaya, me laifi na ciki?
laifi shine za ka tambayi mutumin da bai san abin ba, ka hallaka kanka, ka hallaka shi.
To ya zan in san shi cewa wannan malami ne na Allah na gaske?
Yauwa, ai Allah ta'ala ya ba mutum hankali ko bai da ilimi.
Mm. Gaskiya ne.
Musamman kuma ma a duniyar da muke ciki, kai tsaye za ka iya gane kai daga malamih na mutum yadda yake ansa maka tambaya. In dai kana da zaka'i za ka iya shakku ka ce kai, anya ko wannan ya san abin da yake yi.
Mm.
Ko ba haka ba? Yanzu mutumin da ya zo, misali, ya zo yake neman likita, kawai sai je ya samu wani a gona, sai ya ce wallahi ciki na ne yake ciwo, na je ina so a yi min operation.
Gaskiya ne.
Shikenan sai manomin nan ya ce kwanta, ya zaro kashi irin ta manoma, ya ce buɗe cikin ka, zai yadda?
Sai yan da hankali.
To kaga ya san ina zai je, ko asibiti zai je ya nema. Idan ya je ya nemi asibiti, ya bi kaza, ya bi kaza, ya bi kaza, har zai haɗu da ƙwararren likitan da zai masa me? Zai masa tambaya, ya bashi waraka a cikin abin nan ɗinsa.
To yanzu misali in malami ne, ta yaya yanda ka ce da zaka'i, in yana mun bayani ya zan iya fahimta cewa har in samu shakku din, ya zan gane cewa bayanansa akan hanya suke ko ba akan hanya suke ba, har in iya gane?
Yawwa, aƙalla abin da zaka ji zai ɗora ka akan cewa Allah Maɗaukakin sarki ya jawo maka aya Alƙur'ani, ya kuma gaya maka maganganun malamai, ya kuma jawo maka hadisan manzon Allah, ya gaya maka wasu ma daga cikin abubuwan da suke mustanbata daga cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi.
Ya ce kaza. Gaskiya ne.
Amma haka kawai mutum ya zo ya dinga isa turmi, ya dinga gaya maka hadisai, ya dinga gaya maka maganganu, ba Alƙur'ani a hannunsa, ba hadisi a hannunsa, babu wani littafi. Ya zo kawai ya tara ku ya ta gaya muku maganganu. Ashi ba ma ta kuni bi tatsuniya, wacce ta fi kusa da kama da tatsuniya sama da ilimi.
Ya ta zuba.
Ya ta zuba, ya ta tsiyaya, ya ta tsiyaya. Kai baka ji an ce Allah ya ce, baka ji an ce annabi ya ce ba. Ai kai ma ya kamata.
Kai dai a magana kila kai kabbara, kila kuma kawai kai dai ya kammala ya fara sai da maganin.
Yawwa, kai ma ya kamata ka fara shakku. Ka ce to wannan ilimi wannan iri ne shi, ko wannan hadisi ne ko hadishi, tafsiri ne ko tamsiri, ko ba haka ba? Kaga ai duk malaman mu suna mutanen mu ma suna bambancewa.
Gaskiya ne.
Ce kawai da yana tamsirin shi ne. To kaga wannan tamsiri, ka san kawai kundin ka mutum yake karantawa.
To yanzu malam ka gaya mana ɗaya daga cikin matsalolin da ke ja mutane suna aukawa cikin bid'a.
Eh.
Ka ce jahilci.
Mm.
Shi wannan jahilci yawanci gaskiya mutane mun yarda cewa kowa ya da jahili zai iya auka cikin bid'a saboda bai sani ba. To amma muna ganin kuma akwai waɗansu mutane da tabbas suna da karatu, sun karanta hadisan da kake faɗa, sun karanta ayoyin da kake faɗa, sun karanta littafan malaman da fassarori da komai, kuma za su ja hadisi su gaya maka illoli da komai, kuma ƙarshe
Mm. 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 Mhm.
Son zuciya.
ga suna aikata bid'a.
To wannan shine alhawa, shi kuma bai da magani.
To wani sababin da kenan na biyu.
Yawwa, sababi ne na biyu.
Wani jahilci ne, wani kuma hawa ne. Hawa shine me?
Yawwa, hawa shine son zuciya.
San zuciya. Na'am.
To shi ma wannan son zuciya yana da dalilai.
Mm.
Dalili na farko, za ka iya ganin son zuciya zai iya fitowa cikin hadisin Annabi alaihi salatu wassalam, wanda Ibn Mubarak ya rawaito shi, su Darimi, su Tirmidhi da sauransu, da sauran malaman hadisi sun rawaito hadisin madhi ibani ja'iani dariyan.
Mm. Mm. Na'am.
Hadisin da manzon Allah yake kwatanta san dukiya da san ɗaukaka.
Mm.
Ka gane ko? San dukiya da san ɗaukaka, manzon Allah yake kwatanta ɓannarsa da cewa ya zarce ɓannar mayunwatan kuraye guda biyu da aka sake su suna matuƙar jin yunwa cikin garken dabbobi.
Mm. Mm. Subhanallah.
Manzon Allah ya ce ɓannar da san shuhura, san sai an san ka, san sai ka zama kai ne jagora, kai ne kake faɗa a cikin mutane.
Mm.
Manzon Allah ya ce ko kuma son tara dukiya, ga ka malami sai ka tara dukiya.
Mm.
To wa'innan abubuwan guda biyu, Annabi ya ce ɓannar da suke wa mutum a cikin addini ta fi ɓannar da kuraye mayunwata guda biyu suke yi in aka sake su a garken dabbobi.
Subhanallah.
To kaga wannan mutum ya sani, amma son zuciya ko son kawai yana so shi sai ya zama shugaba, amma idan bai faɗi abin da zai dace da son zuciyar mutane ba, ba za su shugabantar da shi ba.
Mm. Mm. Mm.
Ko son neman kusanci da wasu mutane, wasu shugabanni, kawai sai ya gaya musu maganganu da daɗi ba daɗi abubuwa, ai wannan ma ya tabbata a hadisi, ai wannan ma ya yi kaza, ai wannan ma ya yi kaza.
Mm.
Zai ta gaya musu babu dalili, babu aya, babu hadisi.
Mm.
Zai iya ƙirƙiran ma hadisin. To wannan yana ɗaya daga cikin sharrin son zuciya.
Mm.
Kwaɗayi, kwaɗayi shi ma yana kai mutum zuwa ga bid'a, wanne yana da alaƙa da son zuciya.
Mm. Mm.
Domin kaga idan mutum makwaɗaici ne, to ya san fa ga abin da yake daidai, amma zai tsallake saboda wannan kwaɗayin nashi, ya ƙosar da wannan kwaɗayin nashi, sai ya faɗi abin da ba haka ba, ko kuma ya aikata abin da ba haka ba, ko ya ɗora mutane akan abin da ya san musulunci ba haka yake nufi ba.
Mm. Mm. Bai dai kawai kansa wani tawili. Mm.
Yawwa, zai yi wa kansa wani tawili.
Mm.
To abu na gaba shine me? Akwai ta'assubanci.
Mm.
Ma'ana ta'assubanci shine misali mutum shi kawai, yawwa, ya kankama riko, inna wajadana aba ana ala ummatin, mu haka muka ga iyayenmu suna yi, ni ba zan saba wa malamina ba, ni shehina ya ce min kaza, ni shehina baya kuskure, ni
Shine rukun kakam da wani abu da kawai ya samu ala ummatin. Mm. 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 Mm.
Garinmu.
yawwa, a garinmu,
Ko kawai ni wani in dai wani ne zai faɗi magana ba zan karɓe ta ba, kawai shi kenan duk abin da ya zo da shi.
yawwa, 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 kaga, yawwa, to kaga akwai wannan ma, wane ni in dai wane ne ya faɗi magana ba zan taɓa karɓar ta ba.
Eh, ta asubanci da kai. Mm.
To kaga wannan akwai sawa'un na mazhaba ne, kai mazhabin ka Maliki ne ko Hanbali ne ko Shafi'i ne ko wane ne, kawai shikenan ka dage kai a cikin cewa kai wa'annan abubuwan da suka zo daidai ne ba daidai ba ne.
To.
To suna ɗaya daga cikin manyan abubuwan da suke kawo mai bid'a. At-taqlidul a'ma shine mutum ya rintsa ido kawai shi duk inda wane ya taka shi ma nan zai taka.
Na'am. Shi ba zai je nemi ilimi ba.
Yawwa, ba zai nemi ilimi ba.
Wannan yana da alaƙa da jahilci kenan.
Yana da alaƙa da jahilci.
Mutumin da ya jahiltar da kansa da gangan, shi wannan ya jahiltar da kansa bai da wanda yake biyayya, shi kuma wancan ya jahiltar da kansa amma ga wani kawai yadda in dai wani ne kawai shi kenan shi zai bi shi.
Yawwa, eh. Kawai shi kenan. Yawwa, shi kawai wane yadda da shi. Yawwa, zai dinga bin shi yadda ya ga dama. Na gaba akwai at-ta'alum, shine ƙaryan malinta.
Wannan yana da alaƙa shi ma da can hawa ɗin da ka da ke.
Eh, yana da alaƙa da hawa, ƙaryan malinta da kuma shi ma kaga neman shuhura ne yake kawo shi.
Gaskiya ne.
Mutum zai dinga iddi'a'in ya sani alhali bai sani ba.
Kuma shi ya san bai sani ba.
Yawwa, to haka nan duk ko da yake yana da alaƙa shi ma al-ghulu fil ashkhas. To abin da yake so kaga a nan ɓangaren aƙallu shi mutum yana da wata ƙa'ida da manyan malamai suka faɗa.
Na'am. Na'am.
Kowaye malaminka, kowa kake kwaikwayo a addini, to ka sani Annabi alaihi salatu wassalam yana gabansa.
Sosai, gaskiya ne.
Ka sani Alƙur'ani ya sha gaban kowa.
Gaskiya ne.
Don haka ka riƙa auna maganganunsa da ayyukansa da abin da ya zo daga manzon Allah da abin da ya zo daga Alƙur'ani.
Sallallahu alaihi wasallam. Na gaskiya ne.
Kullun yu'khadhu min qawlihi wa yurad.
Wa yurad.
Ba wanda ba a karɓan maganarsa kuma ba wanda ba a aje maganarsa.
Bari ma'ana kowa zai iya faɗan magana in yayi daidai a karɓa, in ya kuskure a ajiye maganarsa.
Yu'khadhu min qawlihi, yawwa, in yayi daidai a karɓa, in yayi kuskure kai tsaye a ajiye ta.
Kuma mizanin da za mu gane daidai da kuskure din shine maganar manzo sallam da Qur'ani.
Shine dacewarsa da yawwa abin da ya zo daga manzon Allah ko ya zo daga Alƙur'ani.
Su kuma waɗanda Allah ya kare mana su ba sa cakuɗewa, ba sa ɓacewa.
Yawwa, ba sa cakuɗuwa sosai kuwa.
Qur'ani kiliya a fili yake, akwai malamai masana Qur'ani da tafsirai, hadisai ma kiliya a fili suke, akwai malamai da suka riga suka musu aiki.
Yawwa, a fili suke.
Kawai abin da ya rage mana sai dai mu je mu bincike mu aiki da su.
Yawwa, yawwa. To
To ina ganin bari mu koma ga Malam Abubakar Hamza.
eh,
Bayanan naka ne suna da yawa, na san muka barka malam sai ka yi awa guda kana ƙarin bayani.
gaskiya ne, da akwai wasu abubuwan to sai da ya kamata a ce an fito da mutane sun sani.
To ba maki za mu iya dawowa gare su in lokaci ya dan ba mu dama a ƙara dan dunkule su insha Allah dunkule.
Eh, to ba matsala insha Allah.
Kafin nan za mu koma ga Malam Abubakar Hamza ya mana bayani. Yanzu duk bayanan da malam ya nuna mana su mutane me yake sa suna afka cikin bid'a, san zuciya, jahilci, kaza kaza, wanda duk suna da alaka da juna galibin su. Wanda dai alhamdulillah addini da inda kai ikhlasi ka nemi shari'a ta Allah ka dage ka nemi hanyar sani din, tabbas za ka iya gane ilimin nan, za kuma ka kai ga gaci. To ita wannan bid'ar kanta yaya mutum zai gane ta, wanda shi kansa ko da ba malami ba ne kila ko wasu abubuwa dan karatun da ke da shi dan kaɗan kawai daga ya ga abu an ce masa ga wata ibada sabuwa zai gane kai wannan bana ji ta inganta ga manzo Allah, wanda wannan ne zai sa shi tashi je neman malami ya ƙara tambaya akan wannan abun. Ya za mu iya gane bidiyo a cikin addinin musulunci?
Jazakumullah khairan. Wannan mas'ala da ka tambaya cewa ta yaya za mu san bidi'o'i, wa'anne hanyoyi za mu bi don mu tantance waɗannan bidi'o'in daga sunna, mu gane waɗannan bidi'o'i ne mu watsar da su, waɗannan kuma sunnoni ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, mu yi aiki da su.
Na'am. Na'am.
Lallai maluma Allah saka musu da alkhairi, sun yi nazari sun haɗa mana wasu ƙa'idoji waɗanda idan muka yi aiki da su muka ɗabbaƙa su akan abubuwan da ake ce musu bidi'o'in ko akan sunnonin, duk inda aka ɗaya daga cikin ƙa'idojin nan suka abin nan aka rasa su, misali akan wannan abin da mutane suke aikatawa, zaka iya ce bid'a ce.
Wannan bid'a.
Suna da yawa ƙa'idojin. Ɗaya daga cikin su, Allah saka masa da alkhairi, profesa ne, ya rubuta wani littafi mai suna Qawaidu Ma'rifatil Bid'a.
To.
A cikin wannan littafi na Qawaidu Ma'rifatil Bid'a ya ambaci ƙa'idoji kusan 23, amma saboda ba lokaci ina ga akwai guda 10 masu muhimmanci.
To. To kuma kila ma wasu ƙa'idojin sun ɗan yi nauyi ga masu sauraro, a gaya masu wanda masu sauƙin fahimta.
Insha Allah za mu yi ƙoƙarin ambatan guda 10.
To.
Waɗannan ƙa'idojin za ka gane cewa abin da aka bauta wa Allah da shi a nan ba shari'a ba ce, bid'a ce, wani abu ne haka bako a cikin addini.
To na'am.
Na farko, idan ka ga ibada ta dogara ga hadisi na ƙarya, ka tambaya ko ka ji an ce a'a wannan hadisin da ibadar ta dogara a kansa ba ingantaccen hadisi ba ne, hadisi ne na ƙarya, irin abin da maluman hadisi ke kiransa alhadis al-mawdu al-makdhub ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ko kai da iliminka alhamdulillah ka shiga littattafan hadisai ka ga maluma sun ce wannan hadisin fa ƙarya aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ibadar da aka cire ta daga hadisin ƙarya bid'a ce ba sunna bace.
Ko bid'a ce. To tunda aka yi magana hadisin ƙarya dama mun san babu ita aya kenan, dama ibada.
Eh, babu aya.
Babu ita aya a hadisin ma babu ita ingantacce sai
A hadisi babu ingantattun hadisai, sai aka samu wani hadisin. Misali, akwai waɗanda suka ga a wani lokaci can masu bauta ne, mutane sun ɗan nisanci yawaita karatun Alƙur'ani.
Na'am.
Sai suka ga, ah, to ai karatun Qur'ani nan kuma abun so ne, bari mu kirkiro wasu hadisai mu faɗi falalan kowace sura. Sai a gaya maka tarin falala na suratul Fatiha, tarin falala na suratul Baqara, Ali Imran, Nisa'i, Ma'ida, har ƙarshen Qur'ani, sura sura.
Eh. To.
Malamai suka nazarci waɗannan hadisan, wai kaga suna da kyakkyawan niyya, to amma kuma sun ɗauki hanyar mummuniyar hanya.
Da kwadaitar da mutane su yi karatun Qur'ani.
Da sai su faɗakar da mutane da irin faɗin Allah, innal ladhina yatluna kitaballahi wa aqamu salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur liyuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadlihi innahu ghafurun shakur. Da kuma ingantattun hadisai da suka tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suke faɗan falalan karatun Alqur'ani a gaba ɗayan cansa, ko kuma suke faɗan falalan karatun wasu ayoyi ko wasu surori. Ko ingantattun hadisai a irin su Bukhari, su Muslim suna faɗan falalan ayatul kursi, suratul Fatiha, ƙarshen suratul Baqara, suratul Mulk. Akwai dai wasu ayoyi ko surori wanda hadisan sun tabbata.
Haka yanzu wannan ƙa'ida taka ka ba misali ɗaya da ko iya na mai sauraro ya ɗauki ƙa'ida zai iya ɗabbaka ta, shine ka ce surori mafi yawa na Ƙur'ani an ƙirƙiro musu hadisai na ƙarya.
Na falala.
Na haka yanzu duk mai sauraron mu ya kamata duk wata sura da ya ji an ce ga falalarta ya je bincika, ya je ya tambaya hadisin nan ya tabbata ko bai tabbata ba, kuma ya san malaman hadisai.
Ya tambaya, shin ko aya.
To kaga wannan ƙa'idar yanzu ko da ba mu da wasu misalai, iya wannan misali an ba mu babban aiki, don Ƙur'ani akwai sura 100 da kusan 14 a ciki.
Haka ne. Da goma sha huɗu.
So kaga iya wannan da kaji an ce ga falalar surata wannan
Mai wa'azin turmi yana ta faɗa, iza waƙa Ar-Rahman kaza,
wannan idawaka, ga falalar suratul Rahman, ga falalar kaza, to kaje ka tambayi malamai ya inganta ko bai inganta ba.
ya inganta, shikenan.
To Allah saka da kaida ta bi malam ko lokaci.
Yau ku ka'ida ta biyu don mu dai sauri ciki, idan ibada kaga ta dogara zuwa ga wani ra'ayi da babu aya ko hadisi da ke karfafansa, shi yasa malamai suke kiransa ar-ra'yul mujarrad ko kuma alhawa. In aka ce wannan tsirara ba shi da madogara cikin Qur'ani ko kuma ingantaccen hadisi,
Ra'ayi tsirara, babu aya ko hadisi da yake taimakon shi. In ra'ayi ne yana da madogara ta Qur'ani ko hadisi a kalla, in bai saba shari'a ba za a iya karɓar shi.
shikenan. Shine kamar kawai malami ya faɗa, wani malami ya faɗi wata magana ya ce wannan abin ibada ne ba tare da ya kawo aya ba, ba shi da aya, ba shi da hadisi ingantacce. Ko kuma wani abid irin ubbad ɗin nan shi ma ya ce ibada kaza.
Eh. Malam, da fahimta an akwai misali ko ɗaya ne shi ma wanda za a iya ɗabbaka wannan ƙa'idar a kan shi.
To shikenan. Misalin da za a bayar a nan, kamar yadda wasu suke umurtan mutane cewa su yi zikiri da al-ismul mufrad.
To.
Kawai maimakon ka ce la ilaha illallah ko subhanallah ko subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, kawai sai wani malami daga cikin ubbad ko cikin ɗariƙoƙi ko wani makamancin wannan ya ce a karkai wannan, wahalar da kanka ne, na ammatan nasu ne, gama garin mutane ne.
Kawai sai ka ce Allah, Allah. Ko ka samu wannan na amma na gama garin mutane ne. Eh.
Mu ga namu kawai ka ce Allah Allah Allah,
Waɗanda suka fi kusa.
Ko yahu yahu.
ko hu hu hu, a yi ta ambaton Allah,
Ma'ana ragewa ake yi daga la ilaha illallah sai a ce a kawai ka ce kawai ka ce Allah.
la Allah, shikenan kai ta ambaton Allah da irin wannan.
Allah din ma sai a cire alif da lam sai a ce hu hu din kawai.
To wannan ra'ayinsa ne, bai kawo maka aya da ta nuna ai wannan zikirin ba, bai kawo maka kuma hadisi ba. Ke ar-ra'ayul mujarrad ko alhawa ko kuma qaulul ubad ko qaulul ulama, duk waɗannan watsatsun abubuwa ne, bid'a ce.
Haka duk bayanin da zai yi a nan gurin. To shi ma kaga yanzu wannan ka'ida za mu iya ɗabbaka ta kenan, ko misali da muka ɗauka isa, musamman zikirori ga sunan barkate, su salatul fati, su kaza su kaza, da masu su din sun tabbata babu aya babu hadisi, amma dai zai ce maka dai kawai shi wannan yana ganin ya fi ma wancan.
Haka ne. Zikirin safe, zikirin yamma, zikirin.
To mun gode, sai ka'ida ta uku.
Ka'ida ta uku, a ce ibada ta saba da abin da maluma suke kiransa a sunnat tarkiyya.
Na'am.
Me a sunnat tarkiyya? Wasu abubuwan da akwai sabbuban yin su a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abubuwan da dalilai da za su hana a yi sun kuma sun koru, to amma sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar yin wannan abin.
Sallallahu alaihi wasallam, na'am.
Yanzu misali, idan da annabi sallallahu alaihi wasallam ya so in zai yi sallan azhar ko yayi la'asar ya furta niyya, a talaffuz bin niyya, akwai abin da zai hana shi yayi?
Babu. Kuma dai ana sallah a lokacin ta azhar da asar.
Babu. Ana sallah a lokacin, kaga sabbuban ayin suna nan, sa'an nan kuma dalilin da zai
Kuma sallolin da yawa suna kama da juna, bare ka ce ai sallah kwaɗe ce a lokacin.
sosai, to bai yi ba.
Na haka.
Banda wannan, misali kiran sallah ga sallan da ba salloli guda biyar ɗin ba, wani kawai zai shafa'insa da wutiri sai tashi ya kira sallah. Wani zai yi qiyam Ramadan, ba dai salloli biyar ɗin nan ba, ya ce zai yi kiran sallah. Shin a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai iya yin haka ba? Zai iya yi. Sabuban suna nan, inda shari'a ne zai yi. Sa'an nan kuma shin akwai abin da zai hana shi yayi?
Babu.
To mu ɗauka ma maulidi. In an ce son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi yake sa a yi maulidi, shin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam ba sa son sa?
Suna sanin shi, kaga akwai sababi kenan.
Shin shi ya ɗora mu akan a yi wannan ne?
Ya ɗora ba shi bai ba.
Kaga shi da kansa bai yi ba, sahabbansa a rayuwarsa ko bayan rasuwansa ba su yi ba.
Kuma sababin yana nan, shine an haifi manzo Allah kuma ana san shi.
Sababi yana nan kuma ba dalili sosai, an haife shi kuma ana son sa, an haife shi, an turo shi a matsayin manzo, ana son sa.
Ko babu wani abu da zai hana tunda maulidin nan za su iya yi. Duk abin da ake na maulidin yanzu za su iya yi. In karatun Qur'ani ne, in zikiri ne, in sadaka ce, in cin abinci ne, in meye, akwai ba abin da zai hana za su iya yi.
Za su iya yi sosai sosai. In dai baka ga aya da hadisi akan abu ba, shikenan.
To ƙyale shi. Za a can da kai maganan dan ƙara fito da wani abu da ka faɗa shine cewa babu abin da zai hana, akwai sababin amma ba abin da zai hana. Kaga daga cikin misalin da ai bugawa na ya sababin amma wani abu ya hana manzan Allah yayi, wanda in wannan abin da ya hana yi din ya kauce za mu iya dawo a yi.
Za a iya yi
Shine kamar ɗazu misalin da aka bayar na tarawihi.
sosai sosai,
Shine tarawihi zamanin sallam ya ma haɗa mutane akai, an yi ta har su ɗaya, sau biyu, sau uku.
sau ɗaya, sau biyu, sau uku.
Daga baya sai ya bari don wani dalili.
Tsoron kar a farlanta, kaga mani
Yauwa, akwai sababin shine muna son lada mu tare mu sallah tare da mu ƙarfi juna, amma wani abu ya hana manzo Allah shine tsoron kar a farlanta sai ya bari. So kaga kenan wannan daga baya dan an dawo an ci gaba, tunda manzo Allah ya bari ne don wani mane, wanda bai zama bid'a ba, tunda manzo Allah ya tabbatar da asalin abun amma ya bari don wani dalili da dalilin yana da alaka da rayuwarsa.
ba matsala sosai sosai su ba bid'a ba ko kaɗan.
Yanzu bayan rayuwarsa kuma wannan mane din ya kau.
Shi yasa Umar sai ya dawo da mutane, shikenan.
Misalin yayi?
Ya sosai, misali ne da malamai suke bayarwa.
To alhamdulillah, dan na sani mutane su riƙa amfana da ka'idar, duk ka'idar da aka faɗa mu ɗabbaka ta ko akan misali ɗaya ne.
Ya samu misali. Haka ne. To yana cikin dalilai din, bari mu kawo na biyar ko kuma abin da zai sa ka mayyaze bid'a daga sunna.
Na'am. Daga sunna, yawwa.
Idan ka ga ibada ta saba da aikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta saba da aikin tabi'ai, ta saba da aikin tabi'u tabi'ina, waɗanda ake kiransu as-salafus salih, mukhalafatul ibada lil amali salafus salih.
Sallallahu alaihi wasallam. Al-qurun al-mufaddala. Na'am.
Shi yasa Hudhaifa ibn al-Yaman yake cewa kullu ibadatin lam yata'abbadha ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fala ta'abbaduha. Duk ibadar da aka duba tarihin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sai aka ga ba su yi wannan ibadar ba, to kada ku yi ta. Misali al-ihtifal bi ayyamil islam wa waqa'ihi al-mashhuda ko al-mashhura
Na'am. Ma'ana ya ƙuƙuka da aka yi a zo a yi
a musulunci na
Abin da aka faɗa ɗazu.
biki don tunawa da yaƙin Badar ko yaƙin Uhudu.
abubuwan da muka ambata ɗazu, bikin tunawa da yaƙin Uhud ko yaƙin Badar, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi?
Da ba su ba kuma
Kaga ba su yi ba,
Kuma
su ne suka mai
su
su za su
yaƙin, su suka yaƙin.
suka yi yaƙin, amma a ce ko duk ranar da yaƙin Badar ya abi nan a kowace shekara su yi, ba su yi ba.
Gaskiya ne.
Ba wani wanda zai kawo maka a littafi cewa sahabban sun yi haka.
Gaskiya ne.
Don haka wannan ma alama ce ta
Gaskiya ne. Kuma da daɗin ita irin waɗannan bidiyoyin har masu yi sun yadda cewa sabon masu yi ba. Yanzu kan maulidin da za mu zo kansa insha Allah, masu yi ma sun yadda sabon masu yi ba.
sosai. Kamar
So kenan kai da kake ba kora baka da ilimi an hutar da kai.
sai a karni na huɗu, Allahu musta'an.
Sai an dai ba su yi ba to an bani ka'ida shikenan khalas.
Gaskiya ne.
Ka'ida ta shida, bauta wa Allah da al'adodi da kuma abubuwa na mubah, abubuwa na halal.
Na'am. Na'am.
Misali, ai halal ne in sa koriyar riga, halal ne in sa farar riga, halal ne in sa wannan kalan ko wancan. To sai in ware wani kala kamar suf, in ware wani kala in ce sa wannan kalan bauta ne.
Na'am. In ce wannan kawai sai juma'a zan riƙa saka shi.
Kamar yadda wasu daga cikin turuq ɗariƙoƙi suke ɗaukan tufan suf ko suke ɗaukan wani kala, musamman kuma kalan fentin ƙubbar da take saman kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, masu sa koriyar hula suna jin kuma hakan bauta ne.
Ƙubbar. Kamar wato kana ishara masu sa kore hula kenan. Da koren rawani musamman mutanen Turkiya haka.
Wanda kaga babban abin da zai baka mamaki shine shi wanzu wannan koren akwai shi ma a zamanin manzo Allah.
Babu shi.
Shi ne sabo ne kila ma duka duka yan shekarun da aka yi shi.
So asali mubah ne ka sa tufa kore misali ko fari ko kaza, amma ka ji cewa sa wannan din
Wata
Wata ibada ce.
wata ibada ce, to wannan
ibada ce mai zaman kanta. Kana kwaikwayon ƙubbar kabarin manzo Allah sallallahu alaihi
Allah musta'an.
Allah ya kyauta.
Bayan wannan kamar na bakwai kenan, at-taqarrub ila Allah bil ma'asi.
wasallam. Saboda lokacin ya ƙure sosai ana mun ishara lokacin a wannan. Na'am.
Mutum ya ce wannan sabon zai bauta wa Allah da shi, kamar ya sa wani kiɗa yana ji kuma yana jin bauta ne. Yan ɗariƙu haka babin arraqs, babin malahi, wasu abubuwa na wargi da wasa suna yin su da kaɗe-kaɗe da waye kuma suna jin ibada ne.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Nau'in kaɗe-kaɗe na ibada kamar su bandiri, kamar su
Dan wasu ma za ka yi mamaki mutum wai in yana jin wani kiɗa sai ya kuka wai don tsoron Allah, amma ba zai iya kuka yana jin Qur'ani ba.
inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gaskiya ne.
So ko da kukan kana nufin zai sa shi zai kuka don tsoron Allah in yana jin wannan waƙar, amma dai in dai abin ya saba wa Allah to nan ba shi lada ne samu.
Ina sabon Allah ne, to ba a bauta wa Allah da sabonsa. Na takwas, idan ibada ya zama Allah ya ƙayyade ta, ya ba ta lokaci ko ya ba ta gun da za a yi ta, wuri da za a yi ta, ka je ka yi ta ba a wurin da ake yin ta ba, ko ka yi ta ba a lokacin da ya ce a yi ta ba.
Gaskiya ne.
Ɗawafi.
Yanzu misali mutum ya ce zai yi layyansa ranar 1 ga wata ko 2 ga wata ko ba ranar 10 ga watan Zulhijja ba.
Yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar kuma yayi.
Sosai kaga ya sa lokaci ran 10, to idan mutum ya ce ya yi ran 1 bid'a yi.
Sai dai abu ne da shari'a ta bashi a shi duk sanda aka dama.
Misali kuma wani ya ce zai yi itikafi ba a masallaci ba, kawai a ɗakinsa shi zai yi itikafi. Ya ce itikafi wa antum akifuna fil masajid. Misali yanka layya da doki, mutum shi ya ce zai yankan layyansa da doki, ba a samu cewa ana yin yanka da wannan jinsin ba, layya da wannan jinsin ba.
Na'am.
Misali kuma ziyaran Ƙarin ziyadan sallah ta shida.
Na'am.
Mun sani ana yin salloli guda biyar kullum. A zahar, la'asar, magariba, isha. Sai wani ya ce to zai bauta wa Allah ta hanyar ƙara sallah ta shida. Kaga wannan ma sallah ta ƙayyade sallolin guda biyar ne, sai ya ce to bari ya yi ɗan ƙari. Ko kuma in ya ɗauke ta sosai.
Ya ɗauke ta a matsayin wajibi ba a matsayin nafila ba.
Ko kuma mutum ya fara alwala daga wanke kafa maimakon ya fara daga, kaga wani abu ne da shari'a ta ƙayyade cewa a fara yi da me, wanke hannu, wanke fiska, shafan kai, kunne, sai ya faro daga ƙasa da sauransu.
Na'am. Shi sai faro shi ya yi juya abu.
Na tara, dan dai mai sauri, ibadar da kuma shari'a ta barta a sake, sai mutum ya ƙayyade ta, ya sa mata lokaci, kishiyan wancan kenan.
To an je na yawwa ya na'am. Haka sun waɗanda aka faɗa. Na'am.
Kamar mutum ya lazimta wa kansa karatun suratul sajada ko suratul insan a kowace sallan asuba, ya ce kuma dole ne haka. An samu tabbas Annabi sallallahu alaihi wasallam wata ran ya karanta waɗannan surorin asuba. Kai ma ana so lokaci lokaci, amma ka lazimta sallan asubar juma'a, ka lazimta wa mutane ka ce dole ne wannan din.
Ta Juma'a ba?
Da asuwa za karanta.
Ka yi mai ka kayyade abin da yake sake. Za ka iya karanta wasu surori.
An ce a karanta kowace sura, kai ko ka ce a sai sura kaza.
Na goma na ƙarshe, don karna abin haka, wuce gona da iri cikin bauta.
Na'am. Na'am.
Misalin wannan, ka tsayi cikin dare gaba ɗaya tun da farkon daren har ƙarshe. Kaga alghulu fil ibada. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi tsayuwan dare, amma bai tsaya tun da farkon daren har ƙarshen sa ba.
Gaskiya.
Sahabban da suka ce za su kwana suna mai sallah, sai ya hana su, ya ce wa man raghiba an sunnati fa laysa minni.
Gaskiya ne.
Misali kuma ramyul jimal bil hijar al kibar, ka je aikin haji ka ɗauki manyan manyan duwatsu ka ce a jifan shaidan ne kai ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki ƙanana ya jifan da su.
Shi ma ka wannan. Eh, gaskiya ne.
Kaga kenan in mutum ya wuce gona da iri cikin, kuma ya ce iyyakum wal bi misli hadha farmu wa iyyakum wal ghuluwa fi din.
Gaskiya ne. To saboda lokaci za mu yi malam godiya, amma zan ƙara nima da wani guda ɗaya wanda na ɗauka malam zai ambace shi, amma na ji ana malamai suna faɗa shi, kuma ina ganin yana da yawa a ƙasar mu ta Najeriya.
Saboda dai lokaci ya kamata.
Shine wata ibada da za a faɗi ta karama sai faɗi lada da yawa.
Ba da karama mai lada da yawa.
Kwanaki wani ya turo min sako ta WhatsApp ya faɗi wata sallah, siffar sallah dai ba ta da wani wahala, amma wai idan ka yi ta za a baka ladan mala'iku kaka kaf ɗinsu.
Inna lillahi.
Kaga dai mala'iku dai ba wanda ya san adadin su, amma idan kai ta la ya rasulullah ma duk zikirin da suke da tasbihin da suke da Allah faɗi cewa ba sa yankiya dukkan su, kai kana yin yar wannan sallah za a baka wannan ladan da kuma ladan annabawa da mursalai kaka kaf ɗinsu.
La ya asuna.
To sai na ce to yanzu kai wannan ibadar in dai manzo Allah ne yayi ta koyar, to ai dai akalla shi mu ce shi ma yayi, to shi yayi amma kai ka samu ladan da ya fana shi, kaga akwai cin karo kenan. Banda ma kuma dai sauran abin da gaji ka san cewa bai inganta an yawa an yi mubalaga, wanda wasu malaman suna faɗa cewa duk wannan masu kasala ne su kirkiro irin waɗannan dan
Tahwil na ladan ibadun suna kawo.
Gaskiya ne.
su hutar da kansu su daina bautar Allah yadda ta kamata, su zauna su riƙi wannan. In kai wannan shi kaɗai sai ka kwanta kai ta bacci kai ta kasala karɓar da ibada.
Gaskiya ne.
To bayan da yana da yawa, amma ana gaya mun cewa lokaci ya riga ya ƙare, har mun wuce gona da iri wajen lokacin, amma da fatan Allah ya ba mu ladan abin da aka faɗa tun da alkhairi aka faɗa. Kuma da wani nake wa baki na godiya, Malam Magaji da ya bakunce mu a wannan shiri, Malam Magaji Zarewa da Malam Abubakar Hamza, Allah ya saka muku da alkhairi, kuma da fatan
Godiya muke.
Amin, barakallah.
za ku ci gaba da bakuntar mu a zagaye na gaba na wannan shiri namu insha Allah ta'ala. Da wannan nake cewa da ku masu kallon mu da sauraron mu da kuka daure kuka ba mu lokacin ku kuka saurari wannan tattaunawa tamu, da fatan Allah ya amfane ku da abin da kuka saurara, kuma ya sa za ku bibiyi ci gaban wannan tattaunawa a zagaye na gaba. Da wannan nake cewa mu huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
النور وبان مرحبا بمن أتانا أيها الزائر، أهلا لك في القلب مكانا. يا هلا بمن حضر منتدى له الفخر، جيدكم طل القمر يا كرام يا برر. أشرق النور وبان مرحبا بمن أتانا أيها الزائر،